Godiya ta tabbata ga Allah mai tsarki da ya nuna min wannan rana, ya kaddare in zo nan Kano a matsayin mataimakin Inspector General of Police wanda zai shugaban jagoranci Zone 1 Kano. A taƙaice, ina gaya muku mutanen Kano da Jigawa baki ɗaya, ina muku albishir da mun zo nan domin mu yi aiki da ikon Allah, mu samu zaman lafiya a wannan jiha ta mu, jihohi namu guda biyu. Mutanen mu su yi bacci idon su kulle, musamman mun san muna da damuwa irin ta ɓata gari, 'yan daba da masu satar waya ko kuma waɗansu makamanta har su fafasa gidajen mutane. To, da izinin Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu kyautata patrol a koda yaushe, ba dare ba rana. Kuma za mu yi ƙoƙari mu haɗa gwiwa da mahukunta, masu unguwanni da sauran jama'a mutanen kirki domin mu samu bayanai wanda zai taimaka mana mu actually mu kama irin waɗannan ɓata gari wanda ba su bar mu aka zauna lafiya ba. Baya ga haka kuma za mu haɗa gwiwa da sauran jami'an tsaro, ba polis ba, don saboda mu ga cewar wannan jihohi namu sun zauna lafiya. Su wannan da 'yan daba dai sanannu ne a nan, wani abu ne wanda yake ya daɗe, yana da tsohon tarihi. Amma in Allah ya yarda, da haɗin gwiwar gwamnati da mutanen kirki da mutanen gari, har ma da 'yan jaridu baki ɗaya, to in Allah da za a ci nasara a kansu, za a rage yawan ɓarnar da ake samu. Saboda haka na gode.